To fa, wata sabuwa! Yanzu-yanzun 'yan sanda sun yi ma wani ɗan jarida dukan tsiya bayan da ya yi yunƙurin zai shiga wajen wani taro. Shi dai wannan ɗan jarida, kamar yadda ya bayyana, lallai zai shiga wannan taro, sai kuma DPO 'yan sanda ya yi mishi magana, inda ya nuna cewar lallai kar ya shiga wannan guri. To amma kuma sai ɗan jaridan yake ƙoƙarin ya nuna mishi ID card cewar lallai shi ma abokin aiki ne. To amma take yanke ɗan sandan nan bai saurare shi ba, inda ya fara zagin sa, kamar yadda shi wannan ɗan jarida ya bayyana. To ganin fa zagin nan ya yi yawa, shi ma ɗan jarida sai ya maida martani. Take yanke wannan DPO 'yan sanda ya fara dukansa. To ganin haka su kuma yaran DPO, su ma sauran 'yan sanda sai suka fara dukan wannan ɗan jarida, wanda kafin a ce kwabo kansa ya fashe, inda jini ya fara kwaranya. Take yanke sai kuma aka sami wani shugaba na matasa a wannan guri, inda ya fito ya ba wannan ɗan jarida kariya, inda ya ce lallai fa wannan ɗan jarida ne kuma abokin aiki ne, bai kamata a ce kun yi mishi haka ba, kamar dai yadda shi wannan ɗan jarida ya bayyana. Take yanke sai DPO ya dafa kai, ganin cewar yanzu a matsayin shi na mai kula da doka, to gashi kuma ya karya doka. Abinda zai baka haushi shine, ko da wani lokaci mu dai zaka ga ƙasar nan tamu Najeriya ana kira gare mu talakawa kar wanda ya sake ya ɗauki doka da hannu, kuma duk yadda ka ga abu ba daidai ba, kai ƙoƙarin ka sanar ma 'yan sanda ko kuma wata hukuma mafi kusa. To amma kuma sai gashi wannan karan lallai 'yan sanda ne da kansu suka ɗauki doka da hannu, domin dai kowa ya san cewar a doka babu inda aka ce lallai wani jami'in tsaro ya kama ka ya dake ka dan ka aikata laifi. Amma dai an yarda duk laifin da ake tuhumar ka da shi shine a kama ka take yanke a miƙa ka a gaban kotu, domin ita kotu idan ta yi bincike ita ce ta isa ta gane irin hukuncin da ya kamata ta yanke maka. Domin idan aka ce yanzu ni talaka ɗan uwana ya min laifi, doka kuma ta bani dama in yanke masa hukunci, to a ƙarshe zan yanke masa hukunci na son zuciya. Shi ko zaka ga duk wani abu da alƙali zai yanke a kotu, to sai ya dogara da wani sashi na dokar ƙasa ko kuma na dokar addinin Musulunci, sannan zai iya yanke wannan hukunci, domin ba zai taɓa yanke hukunci da ka ba. Kuma duk mai hankali yana gani idan ya je kotu, ko da alƙali ya yanke hukunci, zaka ji ya ce lallai kana da dama ka ɗaga ƙara idan ka ga wannan abin da aka yi maka kana ganin ba a maka adalci ba. Haka kuma zaka ga lalle mai laifi in yana da ra'ayi sai ka kuma ya ɗaukaka ƙara. Wani lokaci in ya je kotun gaba ya samu nasara, wani lokaci ma in kuma ya je kotun gaba sai ya ji kunya, wanda abin da yake buƙata na nasara a ƙarshe ko bai same shi ba, sai ka ga wancan hukunci da aka yanke a baya an ƙara tabbatar da shi, dole kuma ya karɓi kuskurensa. To amma yanzu irin wannan abin da yake faruwa tsakanin mutanen gari da kuma jami'an tsaro, lalle ana samun shi ba su ɗaya ba, ba su biyu ba. Sai dai mafi yawanci su kaga 'yan sanda lalle su Allah ya riga ya ba su fawa, zaka ga duk wani irin kuskure da suka yi, to mafi yawanci in an je kotu, to lalle kotu tana goyon bayan su. To sai dai kuma akwai kuskuren da fa in ya riga ya yi muni, to in fa an je lalle zaka ga za a tsaya ne a baje a teburi ɓangaren shari'a, wanda kuma zaka ga duk yadda kake ganin lalle wani zai iya tsaya maka, to lalle fa in ta kwaɓe wani lokaci wani zai tsaya ma ɗin shi kanshi zai gudu ya barka ne, domin ya riga ya san kai abin da ba daidai ba. Domin kuma kun san in dai sanin doka ne a ƙasar nan tamu Najeriya, to ni ina ganin daga 'yan sanda sai lauyoyi sai kuma shugabanni, wanda lalle dama su sun yi karatu. Kuma duk wanda za ka gan shi a irin wannan matsayi, to lalle ba a ɗaukan daƙiƙa sa shi sai an tabbatar ya yi karatu, kuma sannan sai an mai jarabawa an tabbatar ya san abin da yake, saboda gudun kuskure. Ko da wani lokaci irin wannan aiki dama ba na jahili ne ba, jahili ko ba a sa shi irin wannan aiki, domin lallai bai iya yin shi ba. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share din bidiyon nan, kai like. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla.
A iya sani na, a ƙarƙashin kundin tsarin mulki na Najeriya, babu wani hurumi da 'yan sanda suke da shi da kawai za su hau dukan mutum. Shi mutum in ma ana zargin ya aikata laifi ne, to abin da ya kamata a yi, suna da power na su arresting mutum. Arrest ɗin nan kuma zai iya zama with warrant or without warrant, depending on the circumstances. Idan mutum ne da ya yi laifi nan take, to ɗan sanda na da daman da zai kama shi.
Ya kai shi ofishinsu domin bincike, kuma binciken ya zama shine zai determining menene mataki na gaba. Shin daga binciken watakila an gamsu da watakila dalilansa da ya sa ya yi abin da ake zargin ya aikata, ko kuma in ba a gamsu ba, ko kuma ana ganin still ya aikata laifi, to sai a gurfanar da shi a gaban kotu. To fa kotu ne bayan ta masa hukunci tukuna maganar zartar da hukunci ke zuwa. Don haka dukan mutum kai tsaye ai kamar zartar da hukunci ne, kamar ɗan sandan ya yi aikinsa, ya yi aikin kotu, wani lokaci ma har ya yi aikin gwamnatin jiha, depending on menene yanayin hukuncin da ya yi. Akwai hukunci da ya shafi na bulala, ita kanta kotu akwai iyakokin bulalan da za ta iya ma mutum. Kaga a sai kotu ma ba wai tana da ƙarfi ba ne da zai iya wuce kima. Akwai abin da in ya wuce kuma ya kai na misali ko sai an cire gaɓan mutum ko sai an ɗauki ransa, to haƙƙi ne da watakila sai gwamna ma ko shugaban ƙasa ya rattaba hannu ake iya aiwatarwa. Don haka mutum ya ɗauki bulala ko ya ɗauki wani abu ya bugi wani ba bisa ƙa'ida ba, ba tare da an bi hanyoyin doka ta sami mutumin da laifi ko da sauransu ba, kusan kawai za a iya ce an yi karan tsaye ne, an yi kuma amfani da dama da musamman a Najeriya watakila za ga wani ya shiga aikin hukuma ne ma domin haka, daman shi ma ya tuzguna ma wasu. Don na taɓa ganin wani wanda ya shiga aikin soja, yana dawowa ko wani da yake jin haushinsa a garinsu, kawai ya zo ya same shi rufa shi da duka a cikin mutane, saboda shi a tunaninsa tunda yanzu shi hukuma ne, kamar yana da daman ya yi duk abin da ya ga dama, wanda ba haka ba ne. Wannan shine fahimta na.
Don Allah don Annabi, idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.